Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 64. Hajiya Talatu ta aje kofin shayin da ke hannunta. Kamar ya? Ba san ya zan misalta miki ba. Ina ta jin kewar ku momi. Ina ta jin kamar zan tafi na barku. Ta faɗa idan tana cikowa da hawaye, har wani ya fara sako mata. Bata taɓa jin irin yanayin da take ji yanzu ba. Bata taɓa jin kewar kowa kamar yadda take yi yanzu ba. Gashi ta rasa yadda za ta misalta yanayin da take ji. Ba na ciwo ba, ba kuma na lafiya ba. Ba na daɗi ba, ba kuma na baƙin ciki ba. Kin gani Jidda, ba na son maganganun nan na banza. Daga ciwo sai ki fara wani zancen mutuwa? Wani irin magana ne wannan dan Allah? Wallahi momi, ina jin wani irin yanayi ne daban. Ni dai dan Allah ki yafe min koda na mutu. Ba za ki mutu ba. Sai kin yi aure kin haifi ‘'ya'yanki na gani da yadda Allah. Allah dai ya baki lafiya, ya yaye miki koma menene. Amin. Ta amsa tana kwanta a saman gadon, sai kallon ɗakin take. Ta yi shiru kamar ba ita ba. Motsin AC da hayaniyar mutanen da ke waje sai ya zo mata a wani irin yanayi na daban. Can kuma ta jiyo ta ƙurawa Hajiya Talatu ido, tana ta kallanta, irin kallon nan na ban kwana. Irin kallon nan da kake jin kamar ka tafi ka bar komai naka. Yayin da Hajiya Talatu hankalinta yake gurin wayarta sai dariya take. Misalin ƙarfe 9 na safe da wasu 'yan mintuna Hajiya Talatu ta fita waje saboda masu gyaran ɗakin da suka shigo yin mofin. Kamar fita Hajiya Talatu ake jira, sai wani bacci mai daɗi ya fara kewayar Mai Jidda. Tun tana hamma har ta fara jin jikin nata ya fara mata nauyi, ko hannunta ta gagara ɗagawa. Nan da nan bacci ya awon gaba da ita, baccin da babu farkawa. Baccinta na ƙarshe a idon duniya, baccin da daga shi za ta farka a ɗakinta na gaskiya. Mai shara ta ta gama ta yi mofin ta fita, ta rufe ɗakin. Hajiya Talatu ko bata da ɗakin ba sai da Harun ya shigo tare da ƙanwarsa. Bacci take ne? Hajiya Talatu ta faɗa, ganin tana jan numfashi tana maida a hankali. Har za ta tashe ta sai kuma Harun ya hana ta. Ki ƙyale ta kawai, idan na shigo an jima sai na duba ta. To ba matsala. Sama sama suka yi hira da Hajiya, sannan ya fice ya bar ƙanwarsa. Hajiya na faɗin Allah ya sa idan sun zo su sallame mu, tunda ta ce jikin nata baya mata ciwon komai yanzu. Ai zaman asibiti ba shi da daɗi. Ta faɗa tana gyara zamanta, daidai lokacin da Mai Jidda ta yi wata irin zabura daga baccin da take, ta matse hannunta, ta yi wani abu kamar za ta yi tsalle sama daga kwancen da take, sai kuma ta yi lamo babu motsi. Subhanallahi, Jidda, Hajiya Talatu ta faɗa tana miƙewa tsaye, ta isa gaban Mai Jiddan. Ta kai hannu ta taɓa ta tana ƙoƙarin tashinta. Jidda, Jidda, haka Hajiya Talatu ta yi ta kiranta tana motsa ta, amma ba ta motsi, kuma bata amsa kiran ba. Sai Hajiya Talatu ta kwantar da kanta a jikin Mai Jiddan tana sauraron numfashinta. Nan ma bata ji alamun tana numfashi ba. A razana ta ɗago tana kallon Afra. Afra, je ki kira min likita, yi sauri. Sai ta yi sara akan gaba. Domin tana rufe baki likita ya turo ƙofar ya shigo tare da wasu nurses guda biyu suna ta dariya. Alamar dai wata magana suke. Tsakanin Hajiya Talatu da Afra sai aka rasa wane ne ya fi saurin sanarwa likitan abin da yake faruwa. Da sauri likitan ya karasa inda Mai Jidda take kwance ya duba ta. Ya fita da sauri ya kira wasu likitocin guda biyu suka shigo cikin hanzari suka hau bata taimakon gaggawa. Amma ina, kira ya yi kira, rai ya yi halinsa, Mai Jidda ta bakunci lahira. Ɗaya likitan ne ya fitar da Hajiya Talatu waje, ita da Afra. Sai ta tsaya a bakin ƙofa tana kuka hankalinta a tashe. Gaba ɗaya ta rasa abin yi, zama ko ya gagare ta. Bayan waɗansu 'yan mintuna likitocin suka fito kowannensu fuska babu annuri. Hakan ya sanarwa Hajiya da Afra cewar sun rasa Mai Jidda, rashi na har abada. Mai Jidda ta yi bacci, baccin da babu farka a duniya. Ta tafi inda kowane mai rai ke tsimayen zuwa. Hajiya, ku yi haƙuri. Ban gane na yi haƙuri ba likita. Kamar ya na yi haƙuri? Me kake nufi? Ta tambaya cikin kuka tun kamun a sanar da ita ma komai. Hajiya, kin san duk mai rai mamaci ne. Ki yi haƙuri, Allah ya karɓi abarsa. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo ni Allah, wayyo Mai Jidda. Cikin wani irin fitar hayyaci da ihun kururuwa Hajiya Talatu take faɗar hakan. Ta nufi ɗakin da Mai Jidda take ciki, sai likitan ya riƙe ta. Afra kuma ta zube a gurin tana ta wani borin iska, aljaninta suna son tashi. Fadime. Misalin 12 na rana direban Mama Fulani isa da Fadime asibitin da Musin ke aiki. A harabar asibitin ya faka motar, sannan ya fito ya zagaya ɓangaren da Fadime take, ya buɗe mata, ya riƙe hannunta ta fito. Sannan ya rufe motar, ya ja ta suka yi gaba. Ita dai tafiya kawai take tana sauraron hayaniya da kuma irin hanyar da suke bi. Idan ta ji wani tunanin zai zo mata sai ta yi saurin kawar da shi. Kai dan Allah duk kana ganin mutanen nan? Direban ya kalle ta sai ya ji tausayinta ya kama shi. Sanin cewar ba ta ganin komai. A lokacin ne ya ga lalle gani da jima wata babban ni'ima ce da Allah ke yi wa bayinsa. Ina gani ‘yata. Sai ta yi shiru, ta ci gaba da saurare tana ayyana yadda surar komai yake a ranta. A haka har suka isa ofis ɗin da Musin ɗin yake.
Sai dai basu tarar da shi a ciki ba, don haka dole sai da suka zauna jiran ya dawo. Sai yanzu? Tun ɗazu fa nake ta jira, har likitan ma ya kusa tashi. Muhsin ɗin ya faɗa yana ƙara sa gaban teburinsa. Ina kwana? Faɗi mata faɗa, sai ya waro ido da mamaki. Wow! Gaisuwa? Eh, ita wannan da kace mama ta ce ita ce ta ce in riƙa gaishe da mutane. Wanda kace ɗan uwana ne ya zo, shine ta ce in gaishe shi, kuma na gaishe da matarsa. Du na gaishe su. Ta ce ina kwana ake cewa da safe, da rana kuma ina wuni. Kai tsaye ta labarta masa wannan tana ta kallon saitin inda yake tsaye, kamar tana ganin sa. Ƙara buɗe ido ya da mamaki, sai ya ji ta burge shi, ya kalli direban. Am za ka iya tafiya, idan an gama zan mai da ita gida, ko na kira ka ka dawo ka ɗauke ta. To ranka ya daɗe. Direban ya faɗa sannan ya juya da sauri ya fice daga ofis ɗin. Bayan ya fita Muhsin ya ɗauki wayarsa ya kira likitan, ya faɗa masa ga yarinyar nan an kawo. Yana ɗagowa sai ya ga tana ta kallon sa, baki buɗe, ta gwalo ido waje kamar za ta yaga su. A hankali ya sauke waya ya baro teburin ya ƙaraso kusa da ita, yana yawo da hannayensa a fuskar tata. Sai ya ga tana bin hannun nasa da kallo, sai ya ƙara fito da idon take yi. Sai kuma ta wani irin ihu ta cikinsa ta rungume shi da ƙarfi, kamin ya wani yunƙuri ita da shi sun zube a ƙasa. Da farko tsorata ya yi sosai, zuciyarsa ta raya masa aljaninta ne suka taso. Sai ya fara karanto ayatul kursiyu a hankali yana tofa mata a kai. Sai ta zabura ta miƙe tsaye tana ta kalle-kalle, baki ko har kunne, can kuma sai ta rufe idonta tana dariya. Yasmin, ya kira sunanta a hankali bayan ya miƙe tsaye. Sai ta buɗe idonta ta juya bayanta ta ga wadda ake kira da Yasmin ɗin. Ganin babu kowa a bayanta sai gini ya sa ta juyo ta kalle shi, sai ya sake kiranta. Yasmin, a nan ma juya ta kamar ɗazun ta duba, amma bata ga kowa ba. Sai ta juyo tana taɓa jikinta da fuskarta. A tunaninta ko ta canza kamanni ne. A ina nake ne? Ta ɗaga kai tana ƙarewa ɗakin kallo, a nan ta fahimci asibiti take. Taɓa min idona akai? Ai dai wasin ya ce kar a taɓa min idona. Ya ce idan aka taɓa idon nawa ba zai buɗe ba har abada. Na shiga uku. Sai ta fara ƙirƙirar kuka, a tunaninta aiki aka yi mata idon nata ya buɗe. Shi dai Muhsin kawai kallonta yake, ba dan ya fahimci yaren da take ba. Ba wai Hausa ce baya ji ba. A'a, yadda take magana ne bai gane komai ba. Waye kai? Waye kawo ni asibiti? Ta tambaya tana jin kamar ta daɗe tana bacci. Sai ya nuna mata kujera. Zauna. Sai ta zauna tana murza idon nata da ke mata wani ƙaiƙayi, kuma tana jin kamar haske ya mata yawa. Ya sunanki? Fadime a ƙauye, a birni kuma Fatima. Dan mamaki ne ya kama shi, sai ya gane da gaske a hayyacinta take. Amma abin mamakin dawowar tunaninta da idanuwanta a lokaci ɗaya, kuma a take, kamar abin aljanu. Ina ne garinku? Sai ta yi shiru tana kallonsa, sai ƙoƙarin tuna abin da ya faru take yi. La, na tuna, daga na gama cin abinci zan wanke hannuna sai na ganna a nan. Me ya faru to? Waye kai? Ina Shatima da Baffa? Muhsin ya ɗaga kafaɗinsa yana mata kallon ban fahimce ki ba. Daga wani gari kike? Katsina. A Katsinan ma a Kaita, a Kaitan ma a wani gari, Kaitan Bandalo. Amma wani saurayi wasin wanda yake garin Garuk, shi ne ya kawo ni garin Yola gurin wata mayya, ya ce ta ajiye ni a nan, ya kawo mata ni ajiya. Idan ta ga dama ta cinye, idan kuma ta ga dama ta aji. Muhsin dai kallonta yake ba dan ya fahimci abin da take faɗa ba. Sai ta sake komawa can baya ta ɗauko asalin yadda komai ya faru, ta faɗa masa, har da zuwan su Baffa da tafiya da za su yi gobe. So Shatima ne Yola kike magana kenan? Da kuma iya mahaifiyar Hajiya Ƙarama? A'a, ba Hajiya babba ba. Ita waccan Zainab ne sunanta ai. Eh, haka ake kiranta ai. Kuma na je zan wanke hannu sai kawai na ganni a nan. Amma dai ba wani abin kuka yi min na yi bacci ba ko? A'a, wani ɗan uwana ne ya tsince ki a titi yana tare da matarsa, Aliyu da Ata. Menene Ata? Tsuntsu ne? Ta tambaya a bakin gaskiyarta, domin ita bata gane cewar mutum ne Atan ba. Muhsin bai san lokacin da dariya ta zo masa ba. Matarsa ce fa, sunanta Aisha, Ata, ina tunanin sunan buzaye ne. Ok, to yanzu kenan wa ya kana asibiti? Ni ne. To ina Shatima? Nan ba Yola ba ne, kina Abuja ne. Sannan kin yi sa'a, Shatima ɗan uwana ne. Abuja kuma? Na shiga uku. Wa ya kana Abuja kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta dafe kanta. To kowa su ɗin ne sake kawo ni. Ina ne Abuja ma? Kamun Muhsin ne ce kuma wayarsa ta yi ringin. Sai ya nufi wayar da ke saman teburinsa ya ɗauka. Da farko ya ɗauka Mama Fulani ce za ta tambaye shi a jikin yarinyar. Sai dai yana ɗaga sai ya ji mummunan labari. Muhsin yanzu aka kira ni, wai Mai Jidda ta rasu. Wace Mai Jidda? Yarinyar wajen Waziri, ‘yar Hajiya Talatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Yau, ni ma yanzu na Ami ta kira take sanar da ni, sai kuka take.
Allah ya mata rahama. Yaushe za ki je? Gobe tun da sassafe insha Allah. Allah ya kai mu. Ni ma ga nan zuwa yanzu. Ya sauke waya cikin rashin jin daɗi. Dama can sanarwar mutuwa ba ta mai hankali daɗi. Dan Allah ka kira Shatima ka faɗa masa ya faɗa baffa na ina nan su zo su tafi da ni. Rasuwa aka yi musu, ba zan iya kiransa yanzu ba. Waye ya rasu? Allah ya sa ba iya ce ta sake cinye wani ba. Muhsin ya mata kallon tsaf. Ita ko ta sako masa idanun nan nata tana son ta ji amsarsa, idanta kamar za su yi magana. Zai iya yiwuwa ko? Kai, a'a, bai kamata ya yarda da zancen yarinyar nan ba. Daga ganin yadda take da surutu nan za ta iya yin ƙarya. Ya faɗa a ransa. Dan kawai kin ji labari haka sai ki ce iya mai ya ce? Kin san shekarunta nawa ko a gidan nan? Ko ma dai wace ce wallahi mai ya ce. Kuma ka tambayi Shatima idan baka yarda da ni ba. Shi ya yarda da ni ai. Bai ce mata komai ba ya zauna yana ta kallanta. Wata zuciya na raya masa duk yadda aka yi aljanu ne suke ɗawainiya da ita, ko kuma ma aljanar ce wataƙila. Baya son ya kira Shatima irin wannan lokacin, amma ya zame masa dole. Ba don kuma ya labarta masa komai ba, sai dan ya tambaye shi. Bayan 'yan mintuna kaɗan wayar tasa ta yi ringin, ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba, domin har ga Allah yana cikin damuwa da idan ma ya ɗauki wayar bai san abin da zai faɗa ba. Shatima, Muhsin, ya kira shi yana shafa fuskarsa cike da damuwa. Na san mun rasa mai jidda, bai dace da zo maka da wani zance yanzu ba, amma tambayar ka kawai nake son na yi. Shatima ya shiru bai ce komai ba, wanda aka yi karantar da Muhsin cewar ya bashi izinin ya magana kenan. Wata yarinya muka tsinta shekaran jiya, ta ce sunanta Fatima, kuma ta Muhsin bai gama ba Shatima ya saurin miƙewa tsaye riƙe da wayar. A ina kuka ganta? Tana kusa da kai? Ba ta wayar. Shatima ya faɗa har kalamansa na haɗewa. Muhsin ya saka wayar a spika ya miƙa Fadime. Sai ta amsa ta kai kunnanta. Hello, assalamu alaikum. Shatima ya limshe idonsa tare da saka hannayensa ya taɓa hancinsa. Shatima, Fadima ce. A hankali ya haɗiye yawun bakinsa sannan ya ce, Fatima, ina kika je? Ni ma ban sani ba. Shi wannan mutumin, Muhsin. Muhsin ya katse ta tare da faɗar sunansa. Muhsin ya ce wai ina Abuja. Kai ka kawo ni? Ba ni na kawo ki ba. Amma ai ya ce shi ɗan uwanka ne. Ba ni na kawo ki ba. Neman ki kawai muka yi muka rasa. Amma alhamdulillah. Kuma idona ya buɗe, ina ganin komai, har wannan mutumin da ke tsaye a gabana ina ganin sa. Da gaske? Wallahi kuwa, amma a asibiti muke. Ban sani ba ko ya taɓa min idona, kuma wasin ya ce idan aka taɓa min idona wai ba zai buɗe ba. Kin ga, kar ki sake magana wani wasin ko Hajiya ƙarama ko iya. Mutanen nan ina tunanin suna da hannu a abin da yake samun ki. Sannan yanzu babanki ya yi fushi ya tafi. Sai kuma aka tsince ki a Abuja? Wannan wani irin abu ne? Baffa ya tafi? Ta tambaya tana shirin fashewa da kuka. Kar ki damu, zan kira shi anjima. Sai ya katse kiran, wanda hakan ya daidai da sakowar hawaye a idon Fadime. Muhsin ya karɓi wayarsa yana ƙara yarda da cewar ta san Shatima da kuma labarin da ta bashi na iya da na Zainab. Sai kawai ta fashe da kuka mara sauti, tana ta faman share hawaye. Shi dai bai ce mata komai ba, ya fita ya barta a ofis ɗin. Sai da ya gama abin da zai yi sannan ya dawo ya ɗauki abin da zai ɗauka, ya ce mata ta taso su tafi. Sai da ya ga tana bin hanya daidai, sannan ya ƙara tabbatarwa da tana gani. Ko a gurin motarsa ma ita da kanta ta buɗe ta shiga ta zauna. Sai dai bata daina hawayen ba har ya fara tuƙi. Ki daina kukan mana. Idan aka mai da ke gurin Shatiman sai ya sa a kai ki gurin mahaifinki. To, ta share hawayenta tana bin titin da kallo. A ina kuka tsince ni? A ƙasa? Sama sama ya labarta mata abin da Aliyu ya faɗa masa. Suna isa gidan Mama Fulani ta fara buɗe ido tana kallon ƙaton gidan. Nan ne gidanka? Gidan mamata. Ya amsa mata yana buɗe motar ya fita. Sai ita ma ta buɗe ta fito tana mamakin ƙaton gida kamar wannan. Ga tsari da kyau kamar gidan minista. Yana gaba tana bin sa sai kalle kalle take. Gaba ɗaya ta zama baƙauya har da kai hannu tana shafa fentin da ke jikin bangon ganin yana haske. Ba ta ƙara raina kanta ba ma sai da suka shiga cikin falon. Kamar 'yar gida haka ta zama, domin ta riga Muhsin isa gurin kujeru, sai dai bata zauna a kai ba, sai ta zauna a ƙasa. Ganin manyan kujeru ne na alfarma. Muhsin ko ya zauna ɗaya daga cikin kujerun, kamin ya mata magana ya ce ta taso ta zauna akan kushin ɗin. Har ta miƙe tsaye ta zauna a kai tana kallon fuskarsa, ta ga ko zai hana ta ko ya ce mata ta sauka. Haka ta ɗaga kai tana ta kallon falon, mamakin duniya ya cika ta. Irin gidan da bata taɓa gani ba, yau ga ta a ciki. Kuma ku nawa ne a gidan nan? Ta tambaya tana mamaki ganin katon gida kamar wannan a ce wai na mamansa ne. Muhsin ya nuna mata mama Fulani da ke sakowa riƙe da tishu, da alama hawayen mutuwar ƴar ƙanin nata bai tsaya mata ba har yanzu. Fadima na ganin mama Fulani ta san ba irin iyayen nan ba ne masu ɗaukar nonsense. Ga ta da jikin da ke nuna arzikinta a fili, tufafin jikinta ma kaɗai sun isa shaida. Sai ta yi saurin sauka ƙasa tana gaishe da tun ma kafin ta ƙarasa saukowa. Sannu da zuwa, ina wuni? Lafiya ƙalau Yasmin.
Mama Fulani ta amsa, sannan ta nufi kusa da Musin ta zauna. Har lokacin bata lura Fadima na gani ba, domin hankalinta bai kai kanta sosai ba. An duba ta? To, ba zan ce an duba ta ba, yarinyar ta tashi. Kamar ya? Ya nuna mata ita. Tana kallon Fadima sai ta ga Fadima ta sakar mata murmushi. Sai kuma ta kalli Musin ta sake kallon Fadime. Tana gani kenan? Ba gani kaɗai ba, har komai nata mata tuna. Magani kuka bata? A'a. Ba ƙaramin mamaki ne kama Mama Fulani ba, da Musin ya labarta mata abin da ya faru. Can kuma ya tsakuro mata daga labarin da Fadima ta bashi, ya san wa Mama Fulani, inda bai yi daidai ba Fadima ta gyara masa. Daga nan ya sakar mata linzami ta labarta Mama Fulani komai. Kamar almara haka Mama Fulani take jin abin, mamaki da al'ajabi duk suka rufe ta a lokaci ɗaya. Ashe ita take cinye mana zuri'a? Ba siɗi ba saɗa, daga gaman tsintsiya da zaga, ba zumuntar uwa ba ta uba, take mana wannan sharrin? Duk irin abin alherin da ake mata? Ita da ‘yarta mayu ne, har ‘yar mamai ya ce. Fadima ta faɗa tana tsuke fuska, domin ita har ga Allah ta ɗauka Zainab mamai ya ce. Lallai kuwa biri ya yi kama da mutum. Tana zaune a gida tana ta cinye mana zuri'a. Wannan ɗin ma wa ya sani ko ita ta cinye ta, tunda waziri ya faɗa mana ya bawa Shatima ita. Tabbas ita ce. Ita Amin me take ne fi sabilillahi? Wace irin mata ce wai? Ta san da wannan amma ta zuba ido ba ta yi komai ba? To wallahi ba za ta sabu bindiga a ruwa. Allah ya kai ni Yolan gobe lafiya. Na rantse da Allah sai iya ta bar garin nan, sai ta koma can inda ta fito. Ba dan ma gudun alhaki ba da ba zan barta da rai ba. Au, ashe ma ba 'yar garin ba ce, amma 'yarta take ta wulaƙanta mutane har tana cewa wai ka a hau mata kujera, tana barin mutum yana kwana ba abin lulluɓa. Fadima ta faɗa tana abin da Zainab ta yi mata. Sai Mama Fulani ma ta biye mata kamar tana hira da sa'arta. Ai ba 'yar nan bace. Waye san ma inda ta fito? Wataƙila mai ta tasa aka koro ta daga inda take. Ta zo nan ta makale su kuma suke mata gata. Amma shi mai martaba ya san da wannan zancen kuwa? Wai dama sarkin yana da rai? Ai na ɗauka ya mutu, saboda wannan matar Hajiya Babba ta tafi ta ce wai a kashe shi kuma a kashe Shattima. Fadima ta faɗa tana kallon Mama Fulani da ta miƙe tsaye. Musin ma ya gyara zama yana mata wani irin kallo. Ke, idan kika min ƙarya sai na sa an yayyanka ki, an daddatsa naman ki an zubar. Ni nan Fulani babu uban da ya isa ya min komai. Fadima ta sako mata ido hanta cikinta na kaɗawa. Mama Fulani dai bata yi mata kama da mayu ba, duk da kasancewar gidan yana mata kama da na masu yankan kai. To amma me ya kama maganar yayyanka da daddatsa da gaba da labari? Sai ta fara kuka. Na shiga uku na. Ba wani kin shiga ukunki. Faɗa min gaskiya. Ta ya aka kika sani? Zan faɗa miki, wallahi sai in dafa Ƙur'ani ma. Kuma na yarda ki kira Shatima ki tambaye shi, wallahi ba ƙarya zan faɗa miki ba. Mama Fulani ta koma ta zauna tana kallon Musin da ke kallon Fadime. Tun daga sassalar zuwa su garin Suwasin, har zuwan su Hajiya Babba da duk abubuwan da suka yi, har kawowa zuwan ta gidan, da yadda ta labarta Ammi komai sai da ta faɗa Mama Fulani. Mama Fulani bata san lokacin da ta daki kirjinta ba, ta sake duka har sau uku. Dan uwan na za a kashe? Ita Hajiya Balki rashin imaninta har ya kai haka? A kashe shi a kashe Shatima. Yanzu ita Amin duk ta ji wannan abin amma ta share take zaune, ta zuba musu idanu? To ko ita ma asirin suka yi mata ne ba ta iya yin komai. To ni ba zan ɗauka ba. Na san dai na yi rashin mutunci a baya, amma ban yi rashin imani kamar na wannan matar ba. Mijinta na sunna? Saboda sarauta? Haba, babu mamaki ciwo yawa mai martaba yawa. Mata ta yi, ‘yan uwa su yi, jama'ar gari su yi. Ba ma wanda zai fi kama shi kamar na matar, tunda dole ne ta bashi ya ci. Ai dole ne goben nan mai martaba ya ji wannan maganar. Za dai ki iya maimaita wannan magana a gaban kowa ko? Eh wallahi, zan iya. Fadima ta faɗa da cikakken ƙwarin gwiwa. Sai Mama Fulani ta miƙe tsaye ta nufi sama tana ta bala'i. Kuma wallahi Nana ba za ta auri ɗanta ba. Muguwar mata kawai mai baƙar zuciya. To fa, yo dama ya lafiyar kura. Kun tuna Mama Fulani ta zaki? To ita ce fa, kun santa, akwai bala'i. Lalle ko da akwai tashin hankali. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.